Aka yi ba su gane ba. Kamal! Ga gidan nan ai.
Rayuwa in har ta zo da sauyi, ko da zafi ko kuwa da sanyi.
Kina nufin nan ne gidanku?
Eh, gidan ne mana. Wani abu ya faru?
Yau da daɗi wata ran ta yi sauyi.
Kuɗa.
To bismillah mu shiga mana. Mu shiga, mu shiga, mu shiga, mu shiga, bismillah kamar.
Ya zan yi da kaina, a ina zan kwana? Rabbani na tuba, ya fa duka laifina.
Kamal!
Na'am mama.
Mama, wannan Kamal ɗin da kina magana a kai.
Kamal gashi.
Kamal dai abokin Mubarak?
Kamal gashi.
Dama kai muke nema, ina ka kai mana ƴar uwanmu Nadiya?
Ban gane ba mama, ko mun bayani mana yadda zan fahimta, na kasa fahimta me ke faruwa Kamal.
Akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda baki san da shi ba, amma yau zan buɗa miki zaki sani.
To mama ina jinki.
Kamal da Mubarak su ne sanadiyyar mutuwar 'yar uwarki.
Dan Allah ku dakata, ku dakata, ku dakata, dan Allah mama ku dakata. Kamal, ku tsaya. Duk abin da ban fahimce ku, babu abin da na fahimta. Dan Allah dan Annabi. Me ke faruwa ne? Me ke faruwa da me zan ji?
Mama, Awul, ban san ina take ba.
Eh? Kamar yau ba san inda take ba.
Haba, ka daina wannan tunanin mana, ni ba na son ne ganin ka cikin tunanin nan. Tunanin da kake yi yayi yawa.
Ki bari kawai Ammi.
Kuma suna kiran ka ba za ka ɗauki ba, ka ɗauki wayan mana.
Wallahi Ammi kawai ki ƙyale su, ki rabu da su, ni wallahi damuwan ma da ke damuna ta ishe ni. Haba.
Ko ka ɗauka ko ka ɗauka, idan dai su ne za ka gansu sun zo cikin gidan nan. Saboda haka goma ma ka ɗauka.
Kawai Ammi su zo su taru mu ta zama a cikin gidan, ni kawai gidan nan ba daɗin zama.
Ai ko ba ku da wurin zama a gidan nan, kowa gidan uban shi zai yi.
Ni wallahi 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 ni kaɗai na san abin da ke damuna a cikin gidan nan wallahi. Zuwa na nan kawai shine nake tunanin ma zan samu sauƙi.
Ka dai daina damuwan nan saboda ba na son wani abu ya same ka. A to shine kawai, amma maganan zama fa haka nan za ku ƙara tarkatawa ku juya, ba wanda zai zauna min nima a gida.
Kamar ina na faɗa muku da farko, wallahi ba san ina take ba.
Malam, kar fa ka manta fa, kai ne ka sa hannu fa aka baku Nadiya. Kai wata hanyar fita ne yanzu?
Eh, na san da sa hannuna aka ba shi ita, amma na san ba zai cutar ita ba. Duk yana ƙaunarta.
Dan Allah dan Annabi, ni tun ɗazun ake abu ɗaya, ku warware mun, ku fahimtar da ni in fahimta, yaya ku fahimtar da ni, kai ma kamar ka fahimtar da ni, na kasa fahimta, na kasa fahimta, da me zan ji? Kai, inna lillahi, inna lillahi, ya walu, ka mun ku. Inna lillahi.
Yau ranar wanka ne, ba a ɓoyen cibi.
Gwajin takalmi mai sanya maraice. Gwajin takalmi
Sumi sumi Sumayya baby. Yanzu fa bai fi saura kwana 20 da wani abu ba. Ki zama amaryata ba ko?
Ka ji ka. Ai dama amarya ce. Me maraban dambe da faɗa? Dududu kwana nawa ne ya rage na zama taka Mubarak?
A Sumayya akwai sauran fafatawa gaskiya. Ai har yanzu baki mallaki kamban ba tukunna. Sai dai idan kin so zan iya zama naki a lokacin da aka saka.
Ban gane ba.
Gaskiya Sumayya ko?
Ina da shakku a kanki. Akwai abubuwan da ban sani ba game da ke, wanda kuma ina so in sani. Matuƙar kina so aure na da ke tabbata, alaƙata da ke ɗaure, to dole sai kin goge min wannan shakkun da ke cikin zuciyata.
Ni fa ban fahimci na cire maka shakku ba. Mubarak, ka fito ka faɗa min abin da yake ranka.
Sumayya, abin da nake nufi shine, kin ga aure za mu yi. Ya kamata a ce na gwada takalmin. In ga takalmin ya yi daidai da ƙafata ko kuma ya yi min yawa ko kuma ya yi min kaɗan. Sannan a yi aure, ko ba haka ba?
Subhanallah. Mubarak, ka san wace magana kake yi kuwa?
Ni ko na san abin da nake faɗa. Saboda sanin abin da nake faɗan ne ya sa ma na faɗa miki. Don haka ta bakinki nake jira in ji.
Ba zan taɓa yarda da wannan maganar naka ba. Ba zan taɓa biyewa ka ba. Mubarak, ta yaya kana musulmi, kana ji kana ganin shaiɗan yana maka mafuɗu ba bayan ka san Allah subhanahu wa ta'ala.
Ke dakata da Allah malama. Kar ki ce za ki min wata nasiha ko wani wa'azi, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na san Allah, na san Annabi, amma zan baki zaɓi guda biyu. Matuƙar baki amince da buƙatata ba, to idan kika fita daga motar nan hakan ya nuna kenan baki amince ba. Idan kuma kika zauna a cikin motar hakan ya nuna kin amince da buƙatata kenan. Kin ga kenan kina da sha'awar mu zama ma'aurata ko kuma baki da sha'awa, duka hakan zai nuna. Da haka na baki minti 2, ina jiran decision ɗinki yanzu.
Mubarak, da Allah kada ka yi min haka. Hakan bai kamace ka ba, bai dace ba sam.
Saura minti 1 da sakan 20. Ke? Ke? Ta zaki?
Mubarak! Mubarak! Mubarak na amince. Mubarak ya cuce ni.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iya abin da nake son ki sani shi ne Mubarak ya ci amana ta. Kuma insha Allah
Inna lillahi wa inna ilaihi.
sai Allah sai ya saka min da dukkanin abin da ya min tun daga nan duniya har zuwa lahira. Ba zan taɓa yafe wa Mubarak. Allah ya isa tsakanina da Mubarak umma. Wai malam ah! Amma zan mutu.
Sumayya, ba za ki mutu ba insha Allahu. Bari in je.
Amma, Mubarak ya cuce ni.
Ya cuci kanshi.
Mama?
Na'am.
To ni zan fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene haka, Mubarak?
Nadiya, Mubarak. Nan ma kin biyo ni?
A ina ka san ni?
Wannan ita ce yarinyar da nake gaya muku duk inda naje sai ta biyo ni.
Ita ce wa?
Ta ce aljannar da nake gaya muku tana bibiya ta duk inda.
Aljana kuma?
Kware kuwa. Nadiya ce.
Tabbas ita ce Nadiya. Ita ce yadda Sumayya ta rasu ta bari a yakka ce.
Babana?
Ƴata?
Shi ne mahaifinki.
A'a, wannan ba ƴata ba ce.
Zakiya, mama ma shaida ce. Abubuwa da yawa sun faru bayan kwanciya Mubarak asibiti.
Haka ne, wani lokaci har da ni ake zama a asibiti, don wani lokaci ni ke kai musu ma abinci.
Haka ne, ya zauna kusa wata guda asibiti, mama ita take taimakon mu.
Mama dama har zama asibiti Mubarak ya ban sani ba.
Haka ne, daga sanda ya samu sauƙi aka sallamo shi. Ya nuna kwaɗayin yana son a bashi Nadiya. Aka ɗauki Nadiya aka bashi.
Kai, ka mutane baki kaji. Har da amincewa ka aka ba ɗauki yarinyar na aka bashi. Kun ce aka baku, ai ba shi aka ba ku, aka ba ku ku biyu. Saboda haka idan shi baya nan, kai kana nan ai. Kaga, kakan mai da mu mutanen banza ka je babu inda zaka je sai ka fita inda za mu gansu.
Wallahi duk yanda na so da ku gane cewa Mubarak zai mana illa, kun kasa ganewa.
Sabi da rashi yadda da bakwai da shi ba ne. Shi yasa na ɗauki nauyi na shiga tsakani kuka amince kuka ba shi ita.
Me ya faru da ita bayan an danka muku ita to?
Kai dai wallahi baka da ƙoƙari yaya, jiya ina wuce na ji classmate ɗinka suna cewa.
Ni ɗin?
Kuna nan kuna ta hira ne?
Ami.
Na'am. Ni ma na ɗan zazzaga ta baya ne na ce bari da in ƙaraso ta wurin ku na ga kuna tsaye ana ta hira.
Yawa Ami, idan na zana jarabawa kin san me nake so ki bani?
Me kike so in miki?
Ai sai ki bari malama ki ci jarabawa sannan ki faɗa abin da za a yi maki.
Ya da haka Malam Haidar, da kai take ko da ni? Ya za ka shiga mata magana? Ka bani yi magana da ni da 'yata ko?
To ai gaskiya ne Ammi. Ya za a yi ta riƙa faɗan ga abin da za a yi mata tun kafin ta ci jarabawa? Ba sai ta bari sai ta ci ba?
Kowa ya san ai ni ce zan zama first class, shi yasa ai kake kishi, ni kuma shi yasa nake da ƙwarin gwiwa.
Ni tsaya ma dai, ko dai kishi kake yi akan abin da za a yi mata ne?
Ammi kenan, me ya sanya zan yi kishi bayan da kowa ya san na fi ta ƙoƙari a makaranta, ba abin da ta kai ni. Kuma ƙoƙari na ne ma yasa ita ma take ƙoƙari, ko ba haka ba ne? Me yake faruwa ne Ammi?
Wallahi ban sani ba ni ma.
Gaskiya dai Abba yana cikin damuwa. Kin ga fa Ami ya wuce ko sallama bai mana ba. Ko bai san muna gun ba.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun banki. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufai Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Shi kan yi ma abin duba wai, shi da yake girmama sallama kullum Ammi.
Amma ina zuwa bari in bi shi ɗaki in ji ko menene matsalar.
A fito lafiya. Yawwa, wallahi ina gaya maka kaga da kana da ƙoƙari
Amma yanzu kaga ka zo kwata-kwata baka mai da hankali. Yaya?
Ke har yanzu karatun nan na nan, me ke faruwa?
To me yasa kuma yan ajin ku suke cewa yanzu baka da ƙoƙari kamar ka zama da ƙiƙi?
Assalamu alaikum. Abba Haidar, me ke faruwa ne na cikin damuwa haka?
Akwai damuwa babba.
To Allah ya mana maganin damuwarmu, musamman wacce tafi ƙarfinmu.
Amin ya rabi.
Kaga Abba Haidar, yanzu dai ka tashi, ka samu kai wanka ka ci abinci. Ko ma menene daga bayan ma tattauna sai mu samu makan mafita.
Ba na jin zan iya wanka yanzu a cikin halin da nake ciki.
To me ke faruwa ne haka Abba Haidar? Sanar da ni mana.
Annabi Mubarak an rasa shi da Nadiya.
Kamar ya Annabi Mubarak da Nadiya an rasa su?
Ba san ta ya zan miki bayani ba, amma ina cikin tashin hankali.
Abba Haidar ya ɓata shi da Nadiya. Kwakwalwata ta kasa fassara wannan abin.
Karɓi ki karanta wannan saƙon. In kin gama ki karanta wannan ma ki gani. Ina cikin tafiya na ga wannan saƙon ya shigo, ina cikin mota. Na nufi gidansu, na tara ya bar gidan. Na kira wayarsa a kashe, da tashi da ta Nadiya wayarsu duk ba sa shiga. Jamila, ina cikin tashin hankali, ban san yadda zan yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake na Abba Haidar? Wannan ai mugunta ce.
Ban san taya zan fassara wani abu ba. Mama Mubarak bai kyauta min ba.
Ikon Allah. Me ya faru da Nadiya? Me dalili?
To me ya faru kuma nake na ɓata rai? Me aka miki?
Kaga wayar Nadiya nake ta nema, kuma har yanzu ban same ta a waya ba.
Kai, mama. Kawai saboda kin kira wayar Nadiya baki samu ba sai ki rinka fishi kina ɓata rai. Yarinyar nan fa takan zo, takan kira. Ta taɓa sati ɗaya da zo gidan nan ba?
To fa, yaya da mama me ake tattaunawa ne haka? Ku ba kwa gajiya da tattaunawa ne?
Mama ce wai ka ganta nan take fushi wai ba samu wayar Nadiya ba.
Kaga Awal, Nadiya ce ban samu a waya ba, kuma na kira ta, na kira ta ban same ta ba.
To ai kuma na ga yaya ba ita bata saba kashe wayanta ba.
Mama, kwantar da hankalinki. Awal, ka je gidan ka duba mata. Shikenan? Hankalinki ya kwanta? Ka je ka duba. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Abba Haidar, to yanzu menene makoman Nadiya kenan?
Babu wani ya sani, sai shi kaɗai da ya tafi da ita.
Abin da ya yi bai yi laifi ba, saboda ɗiyar shi ce, yana da ikon ya duk abin da ya ga dama zai yi da ita.
Haka ne, amma duk abin da zai aikata ya kamata ya sanar da mutane wanda suke da alhakin abu.
Tabbas haka ne Abba Haidar. Amma rashin sanarwa da inda za su je din shine babban damuwa.
Haka ne, tabbas. Yanzu 'yan uwanta ne za su tuhuma, duk ba abin da ba a yi ba. Da ƙyar suka amince suka bashi ita. Da yarjejeniya shi na sa hannu.
In wani abu ya je ya dawo, ne za su tuhuma. Shi isa na shiga tashin hankali. Da yanzu ba san ta ina zan tare su da magana ba.
To kai ma Abba Haidar, tun da ya tafi da ita, dan Allah ka fita da kanka cikin kes ɗin nan. Ka daina damuwa mana.
Yanzu menene abu yi? Menene mafita?
Abba Haidar, ka kwantar da hankalinka. Dole za mu san abin da za mu yi. Amma abu na farko, suna da namban wayanka ne?
Ba su da lambata, kuma ba wanda ya san inda nake zaune.
Masha Allah, kaga muna da hanyar da za mu bi mu shiga mu fita cikin kes ɗin nan gaba ɗaya kenan.
Ta ya kenan?
Ko da zafi ko kuwa da sanyi, duniya mai yin juye-juye, yau da daɗi wataran ta yi sauyi.
Wa alaikum assalam. Me ya faru?
Lafiya ƙalau mama. Zan so ki karɓi wannan takardar ki karanta.
Yo ni ko yanzu ai karanta farar takarda ba tawa bace.
Mama, ba na so in zama ɗaya daga cikin wanda za su zo miki da labari marar daɗi saboda.
Saboda me? Kai ba ɗana ba ne? Har akwai wani abin da za ka gaya min wanda zai dame ni? Karanta ka gaya min abin da ake ciki.
Ya kamata mu samu guri ki zauna sai in miki bayanin da ya kamata.
Ka gaya min mana. Mutuwa aka yi?
A'a ko ɗaya mama, zan dai so mu samu guri mu zauna sai mu tattauna.
Sai an zauna, ka gaya min kawai abin da ke faruwa. Ni ka gaya min kawai, ba sai mun zauna ba.
Mama yanzu daga gidan su Nadiya nake.
Me ya faru da Nadiya?
An tabbatar min da cewa Mubarak ya ɗauke ta ya tafi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ɗauki Nadiyan? Ya tafi da ita? Ya tafi min da Nadiyan?
Kin ga mama, mu samu guri ɗaya mu zauna. Dama shi yasa na ce miki mu yi maganar nan a zaune. Saboda ba na son abin da zai tayar miki da ciwon ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Tunda Ammi ta shiga cikin gida har yanzu bata fito ba. Allah dai ya sa lafiya.
Ai tunda na ga mata ɗan jima a gurin Abba gaskiya ina tunanin lafiya. Ka sani ma ko abinci ma ta tsaya ma ta bashi ko wani abu.
To Allah ya sa haka.
Haka fara wani tunani na daban.
To ta ya ba zan damu ba. Ina ta ƙoƙari dai mu gani da abin da.
Jamila, zan je gidan da ya baro. Duk na goge duk wasu sawaye da za a san cewa ina da laifi.
Ni kuma ina ganin da ka bari sai zuwa wani lokacin.
A'a, yanzu ne fi dacewa da je don yanke duk wata alaƙa da zai sada ni da shi.
To Allah ya sa kada a samu matsala a wurin aikatawa.
Ki yarda da ni, insha Allah ba abin da zai faru.
To Haidar ya bi ka mana, in ka ci ba za ka iya tuƙa motan ba shi sai ya tuƙa ka.
Kar ki damu. Na samu natsuwa a maganganun da muka yi da ke. Na gode, Allah miki albarka.
Shikenan, to Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi, ki kula da su. Shi na dawo.
To Allah ya tsare.
A da lafiya.
Dawo lafiya Abba.
Ami, wai me yake faruwa ne?
Na'am.
Allah ya sa dai lafiya.
Kawai dai ku tashi da addu'a. Matsala fa akwai ta, dan akwai matsala. Addu'a kawai za ku dinga yi.
Kullum fa wallahi idan na yi sallah ni kan ina mai addu'a.
To ai ni tunda na ga Abba cikin wannan halin na san dole akwai matsala.
To addu'a ne muke buƙata yanzu a gare ku kawai.
Na lillahi.
Mene matsalar?
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci. Gwajin takalmi mai
Wai wannan wani irin mutum ne? Azzalumin mutum.
Ki yi haƙuri don Allah mama, ki daina tayar da hankalinki, komai zai wuce.
Mama, ki kwantar da hankalinki, zan nemo su.
To a ina ma za ka gan shi? Babu wanda ya san asalinsa.
Idan ban gan shi ba ai zan ga abokinsa da ya masa garanto ko? Ba sanadiyarsa ne muka yadda muka bashi yarinyar ba? Shi ya tsaya masa muka bashi yarinya.
Da fa ka daina wahalar da kanka don ba ganinsa za ka yi ba. Domin wannan duk abin da kaga sun aikata, shirya shi suka yi.
To shi zan nemo, ma bakinsa nawa ne mama, zan nemo shi kuma zan nemo mana shi.
Amma wannan cutar wanda yawa yake, kafin ‘yar ta zo duniya, ya cutar da mahaifiyarta. Yanzu kuma bayan an haife ta, ya zo ya ɗauke ta. Tabbas akwai wani manufa a zuciyarsa.
Kin ga mama, don Allah dai ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, komai zai wuce tunda yaya ya ce zai nemo su.
Tuntuni nake neman ku kai da shi ban ga kowa ba. Sai yanzu Allah ya haɗa ni da kai a nan.
Wai ashe ma kana ma cikin garin nan ma tare da kai muke rayuwa ba mu sani ba.
Don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ko da na neme ku ba ni da bakin da zan iya kare kaina.
Ai rashin zuwanka ne kai bayani ya tabbatar mana da cewa kai kana da hannu a cikin wannan kes ɗin.
Tabbas a lokacin ina zo gare ku da wannan magana ba za ku taɓa fahimta ta ba.
Yanzu to da ka sadakar ka zo kana tunanin cewa ba za mu yi maka komai ba ne?
To ai kai da kanka ka ce labari ne. Dan a nan babu wanda zai don tatsuniya da kake faɗa mana.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin miji na aura ne? Na kasa fahimta, na kasa fahimta wace iriyar rayuwa ce wannan. Kai Mubarak. Shi kuma me ya faru da auren naka?
Yanzu kai Haidar, ka ci abinci ka bar kwanan a gurin sai dai na ɗauke maka?
Ya haƙuri mama na, ni ma na san ban kyauta ba, zan ƙara ba insha Allah. Kin ga, kin tuna mun idan har na tashi aure in Allah ya so ya yarda sai na kawo matana kin koya mata girki.
Dai, ban da santi dai.
To ai idan ma na yi santin kin cancanta na yi ne saboda kin iya girki.
Kai baka da kunya ko? Ba mamarka ba ce?
Ami dama kina laɓe kina sauraron abin da muke gaya.
To ai ba da gulma kuke maganan ba, muryarka a sama take.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu dan girman Allah Aunty Faiza, tun ɗazu muna zaman jiran wannan bawan Allah, amma ki kalle shi yana zaune ma shi ba abin da ma ya dame shi, hankalinka a kwance.
Ba ka ganin kiranmu ne?
Ai duk kiran da kuke yi babu wanda bai gani ba, ɗauka ne kawai bai yi ba.
To ai ya maka kyau.
Ai sai ka sanar da mu cewa ba za ka zo yanzu da ba za ka zo da wuri ba, kawai sai ka kama guri ka zauna. Haba.
Ni yanzu ni ba ma wannan ba. A'a. Oh, anti ya na ga kamar ana taron family meeting. Me ke faruwa ne?
Me ake tattaunawa?
Gashi nan dai, abinci idan ya ci ba zai iya ɗauke kwano ba sai dai a ɗauke mai.
Halin shi ne.
Kasalalle aikin kenan.
Anti to me na ci? Ana ta tashi tashin hankula tun da na dawo ba abin da na sa a cikin cikina.
Wai sa bakinka da zaka faɗi magana da ba a tambaye ka ba?
San da fitowa.
Yawwa, sannun ku. Wannan diya. Ai da sai ku sanar da ni, ku ce gida ya cika dam.
Agwa kin san dole gida ya cika tunda uwa ta riga ta dawo nan, mu ma dole mu tattaro kafafuwan mu mu zo.
Ai kuwa dai Umma, yau gidan naki ya cika dam da baƙi, ga su nan sun zo miki.
Jannat.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da Mubarak ya sa kafa ya bar garin mama. Awal wallahi jifa ni cikin masifa.
Kenan kana nufin Kamal Mubarak ya gudu da Nadiya kuma ba a san inda yake ba? Ban gane ba.
Wallahi in na san inna Mubarak ke duk kafin wannan ranar. Wallahi mama Zakiya wallahi zan je wajen shi.
Ni fa na san duk wa'annan maganganun da kake faɗa shirya su kai, ban yarda da su ba kwata-kwata.
Awal bai kamata ka faɗi wannan magana ba. In har ba ku yarda ba, Zakiya zan tura miki adres ɗin gidan matana. Duk ki je ki tabbatar da hakan.
Dakata Kamal. Ba sai ka kai ni gidanka ba. Ka san na san gidanka. Zan kai kaina. Zan kai kaina Kamal. Mama na san gidan. Na san gidan shi.
Yawwa. Wallahi kamar na gaya muku matana ba ta gidan. Wallahi je ki tabbatar da hakan. Zan ji daɗi. Ƙila da dalilin haka in samu sassauci mama.
Kai Kamalu, kawai ni jinka nake yi ba. Dan ba abin da za ƙara faɗa ne yadda da kai. Mun jima muna neman ka. Ko kai ko abokinka. To yanzu kai ga ka. Ka san me ya ba mu da kai sai Allah.
Kun ga ku bar shi, za mu yi magana na fahimta a sasanta tsakani.
Mama, za ki kuma yarda da wa'annan mutanen ne? Ai ba mu ƙara da su ba ma sai da ƙarfin mu ya ƙare. Na mun kullun kwaɗan nan yake. Da komin shi.
Kun ga yanzu babu yanda za a yi ta guje mana. Zakiya ta san gidansu, ko ya gudu za ta nuna mana gidansu.
Yawwa. Na gode da mama da kika fahimce ni. Wallahi sai da faru wani abun na gano halayen Mubarak ba masu kyau ba ne. Yanzu mama Mubarak Awal Zakiya wallahi yanzu na sadakar duk matakin za ku ɗauka a gare ni. Wallahi ba zan ga laifinku ba.
Kaga kar ka damu. Karka sake mun wata ƙarya a duk abin da za ka gaya mun. Karka mun ƙarya.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer.
Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kamar wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kamar gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi, a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya. Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.